'Yan tawaye sun kafa sansani a wajen birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar Mali. Iran ta miƙa sabon ƙuduri kan yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka. An yi zanga-zanga a ƙasar Turkiyya albarkacin ranar ma'aikata ta duniya. 'Yan tawayen Azbinawa da masu kaifin kishin Islama sun buƙaci 'yan ƙasar Mali su kifar da gwamnatin mulkin sojan ƙasar yayin da ake ci gaba da fafatawa da 'yan tawayen da suka yi ƙawance. Yanzu haka akwai tararrabi da rashin tabbas kan halin da ake ciki a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka bayan hare-haren haɗakan ƙungiyoyin tawaye da ta'addanci. Majiyoyi daga ƙasar sun nuni da cewa 'yan tawayen Azbinawan sun ƙwace sansanin soja mai tasiri a garin Tasalit na arewacin ƙasar, inda sojojin gwamnati da sojojin haya na Rasha suka bai wuya. A birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar, hare-haren tun farko sun janyo mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Kamara. Bayan hare-haren da ya shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Assimi Goita ya ce gwamnatin ta shawo kan lamarin, amma birnin Bamako ga dukkan alamu har yanzu manazarta na cewa na cikin yanayi na fuskantar ƙawance daga tsagerin masu ɗauke da makamai da suka yi masa tsinke. A wannan Juma'a ƙasar Iran ta miƙa sabon ƙudirin shirin yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasar da Amurka, wanda aka miƙa wa ƙasar Pakistan mai shiga tsakani. Iran ta miƙa wannan sabon ƙudiri bayan shafa makonni ba tare da cimma komai ba kan hanyoyin neman zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu. Ba bayyana abin da ƙudirin ya ƙunsa ba, amma ana sa ran Amurka ta duba tare da mayar da martani a kai. Ƙasar Pakistan ta tabbatar da cewa ta samu takardun ƙudurin da Iran ta gabatar, wanda za a miƙa wa Amurka. Rahotanni na nuni da cewa ƙasashen Turkiyya da Masar da Qatar da Saudiya game da Iraki da Azerbaijan duk suna cikin shirin neman ganin an samu hanyoyin daƙile yaƙi tsakanin Iran a hannu ɗaya da kuma Amurka da Isra'ila a ɗaya hannun. Yaƙi da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan ƙasar Iran ya janyo ƙasar ta rufe mashigar ruwan Hormuz, inda ake wucewa da kimanin kaso 1 bisa 5 na man fetur da duniya ke amfani da shi, abin da ya janyo tashin farashin gangan ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya. Ma'aikatar lafiyar ƙasar Lebanon ta bayyana a wannan Juma'a cewa mutane shida sun hallaka, ciki har da wata mata da ƙaramin yaro, sakamakon hare-haren Isra'ila a yankin kudancin ƙasar. A cikin wata sanarwa ma'aikatar ta ce akwai wasu mutanen takwas da suka samu raunuka sakamakon hare-haren na yankin Hobush, inda jiragen saman yaƙin Isra'ila suka kai farmaki. Zuwa yanzu ma'aikatar lafiyar ta Lebanon ta tabbatar da mutuwar mutane 2,600 tun daga farkon watan Maris lokacin da Isra'ila ta kaddamar da hare-haren, kuma daga ciki akwai ma'aikatan lafiya fiye da 100. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Juma'a ɗaya daga da ke zama 1 ga watan Mayu, albarkacin ranar ma'aikata ta duniya, an gudanar da zanga-zanga a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya, inda aka yi fito na fito tsakanin masu zanga-zanga da hukumomin tsaro tare da tsare ɗaruruwan mutane. 'Yan sanda sun tabbatar da kama kimanin mutane 575. A galibin ƙasashen duniya ana gudanar da zanga-zangan albarkacin ranar ma'aikata ta duniya domin duba yanayin aiki da ma'aikata suka samu kansu a sassa daban-daban na wuraren ayyukan. A wannan Juma'a shugaba Donald Trump na Amurka ya sanya hannu kan ƙudirin ƙara takunkumi kan ƙasar Cuba, kamar yadda wasu jami'an gwamnatin ƙasar suka tabbatar. Sabon takunkumin ya shafi mutane da kamfanoni masu hulɗa da hukumomin tsaron ƙasar ta Cuba da ake zargi da cin hanci da rashawa game da cin zarafin ɗan adam. Sabon takunkumin na ci gaba ne da matakin Amurka na neman kassara gwamnatin ƙasar ta Cuba da ganin bayan gwamnatin baki ɗaya. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ki, Khadija Ahmed Rufa'i.
To an gaishe da Suleiman Babayo ɗauke da labarin duniyar.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu za mu taɓo halin da tsofin ma'aikata ke ciki a Najeriya yayin da ake bikin ranar ma'aikata ta duniya. Muna kuma tafe da shirin darasin rayuwa da ma na lafiya, sai kuma ra'ayoyinku. Amma yanzu bara mu ɗauko tushen rahotannin daga batun siyasa a Najeriya wanda shine jigon shirin. A yayin da hankali ke nuna alamun kwanciya cikin jam'iyyar ADC ta adawa, daga dukkan alamu har yanzu masu adawar na da sauran aiki a ƙoƙarin kaiwa zuwa karɓar mulkin da ke zama babban burinsu. Sai a wato sai a makon gobe ne dai jam'iyyar ta tsara fidda jadawalin masu takara cikin jam'iyyar, abinda dole su kammala zuwa ƙarshen watan Mayu. Sai dai baya ga ƙarancin lokaci akwai tsoron rikicin da tuni ya tsorata wasu jigajigan da ke tunanin su fice daga jam'iyyar. Ga dai wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, ɗauke da ci gaban rahoton.
Duk da cewa dai hankali na ta ƙoƙarin kwantawa cikin gidan jam'iyyar, tana ƙara fitowa fili har zuwa yanzu ADC tana da tarin rigimun da ke zama na tarnaƙi a ƙoƙarin neman ɗorawa zuwa gaba, kuma kama daga rashin na lokaci zuwa tururar sababbin 'ya'ya ko bayan burin da ke barazana a jihohi. Jam'iyyar ta shiga Mayu, watan da ke da tasirin gaske cikin rigimun Alasan jam'iyyar na jihohin ƙasar daban-daban. Faruk Bibi Faruk ne na sharhi cikin siyasa ta ƙasar, kuma ya ce duk da hukuncin kotun, har zuwa yanzu 'yan ADC ba su fita cikin tarko na masu tsintsiyar tarayyar Najeriya ba.
Gwamnatin APC da Tinubu ba wai buƙatar su ga cewa ita ADC ta kasa fitar da 'yan takara, ta kasa fita zaɓe ba ne. A suna son su ganta ta fita zaɓe, amma suna son su gungurta ta da ƙalubale kala-kala na INEC, na shari'a, na gwamnati, na 'yan sanda ma wataƙila na nan zuwa, da sauran ƙalubale kala-kala, yanda ko da ta shiga zaɓen an riga an yi mata raunin da ba za ta iya yin tasirin cin zaɓen ba.
Ƙoƙari na ƙanshin mutuwa ko kuma gwagwarmaya ta karɓar iko ko bayan batun adawa ta masu tsintsiya. Har can cikin gidan ADC dai daga dukkan alamu haɗakar ba ta kai ga kullo da ke iya tunkarar tsintsiya da ke ɗauri ɗaya ba. Tsoron jerin shari'un da ke gaba da ma matsin lambar manya dai ya saka wasu cikin jigajigan 'ya'yanta fara tunanin sauyin shekarar takara ƙarƙashin wasu jam'iyyun. An dai sha tsawon jiya ana tattaunawa tsakanin Peter Obi da Kwankwaso da wasu tsofaffi na shugabannin tarayyar Najeriya guda biyu da nufin nazarin sauyin shekarar takara bisa inuwar NDC. Faisal Kabiru dai yana zama mataimakin kakakin jam'iyyar na ƙasa da kuma ce suna da babban ilimi cikin hayaniyar da ke tashi cikin fage na siyasar a ko'ina.
Dukkanin wannan kalubalen da kake gani, da wanda ba su zo da wanda ma mutane ba su sani ba, mu mun riga mun san su kuma mun shirya musu. Babu wani ƙalubale ko wani tugu da APC wanda ba ta hada wanda ba mu sani ba, domin da yawa wanda suke cikin jam'iyyar APC ba sa jin daɗi. Akwai masu imanin da suke ganin yadda gwamnatin nan take gallaza mutane. Duk abin da ba su kulla a tafin hannun mu suke iya buƙatar dama ita ce ya za a yi a fa kokonto a zuciyar mutane, ya za a hana mutane su shigo wannan jam'iyya.
To sai dai kuma ko zuwa ina haɗaka ke shirin ta kai da zuciya guda ɗaya? Babban ƙalubalen da ke a bayyane na zaman iya kaiwa ga fitar da masu takara a majalisun dokoki da na tarayya ko bayan gwamnonin da shi kansa takara ta shugabancin tarayyar Najeriya a zaɓen na baɗi. Sai a makon gobe ne dai jadawalin zaɓe ne ke shirin fita daga hedikwatar jam'iyyar da ƙasa. Abin kuma da ke nufin ƙasa da makonni guda 4 a tsakanin ADC da kaiwa zuwa ga samar da gonan da ke shirin fafatawa cikin bayyana siyasa. Sabon Imam da ya jigo ne a cikin jam'iyyar, kuma ya ce suna da ƙwarin gwiwa bisa koyi da makwabta.
Gaskiya babu lokaci, wannan kan naƙasu ne a wurin jam'iyyar. To amma idan aka haɗa kai aka sadaukar kuma aka yi abin don kishi ba don buƙatar kai ba, duba zai gagara ba. Jam'iyyar ADC za ta zauna, za ta fi da 'yan takara masu nagarta, kuma shi zaɓe ko da sauran kwana 7 ne lokaci ne. Ai mun gani a Senegal, wannan shugaban Faye da yake mulki, ai kusan saura sati 2 zaɓe aka tseda shi kuma ya ci mulki.
'Yan kwanakin da ke tafi dai na zaman zakaran gwajin dafi bisa ko ADC na shirin karɓar mulki cikin gidan APC ko kuma na shirin rushewa da tasirin take da girman gaske cikin bayyana siyasa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To akan wannan batun nema na tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma na fara da tambayarsa. To shin yanzu me ya rage wa jam'iyyun siyasa, musamman 'yan adawa, bayan wannan hukunci da kotu ta yanke?
To gaskiya abin da ya rage musu akwai aiki sosai a gabansu. Misali, hukuncin da kotu ta yanke a kan ADC dai kusan ai da sauran shari'ar da za a yi kan shugabanci. To sai sun yi ƙoƙari sun ɗinke wannan ɓarakar. To kuma na biyu shine idan an zo zaɓe na firamare, to su yi ƙoƙari Su haɗu su fidda 'yan takara a matakai daban-daban sahihai, kuma duk sauran wanda ba a zaɓe su ba ta demokaradiyya ɗin, to sauran kuma membobi su goya musu baya. Sannan abu na uku, idan sun yi wannan kuma gaskiya sai sun dage sun shiga lungu da saƙo na Najeriya sun sai da 'yan takararsu da manufofinsu.
In muka dawo batun harkar kotun da yadda aka yanke hukunci, kana ganin wannan zai zama kamar wani ƙwarin gwiwa ga 'yan Najeriya da ma 'yan siyasa wurin amincewa da nagartar kotuna?
Eh to, wannan gaskiya ba zai ƙara wa kotunan wato a amince da su, domin har zuwa jiya ana jajiberin yanke wannan zaɓe hukunci, mutane da yawa sun fito daga rakiyar ɓangaren shari'a, musamman inda ɓangaren shari'ar ya fito ya soke wato zaɓen da aka yi na Ibadan na jam'iyyar PDP. To sai mutane suke ganin ita ma ADC ɗin kusan haka abin zai kasance. To sai gashi hakan ba ta tabbata ba. Amma kuma a wasu har yanzu suna da shakku, domin ta iya yiwuwa a hukuncin da za a yi na gaba a fito da abubuwa wanda ba lallai su tabbatar da ita 'yan hamayya su sun samu wato tudun dafa ba.
To a yanzu idan aka duba yadda gwamnoni kamar yanzu suna yawanci su suke kawo waɗanda za su gaje su. To shin wannan baka ganin kamar suna yi wa siyasa karan tsaye?
Gaskiya wannan abun da ɓangaren wato gwamnati, musamman shugaban ƙasa, da lokacin da 'yan majalisar dattijai suka je suka nemi ya gora musu bayan a yi automatic ticket, ya ce kowanne ya koma sai ya samu goyon bayan gwamna. To wannan gaskiya ya karya wa kowa gwiwa, musamman masu rajin tsarin demokaradiyya. Domin idan ka ce gwamnoni su ne za su zama suna da wuƙa da dama a kan wa'anda za su takara, to wanne ya sauka daga tsarin demokaradiyya, ya kuma sauka daga tsarin adalci, kuma ma ya sauka daga tsarin mulkin Najeriya.
To yanzu me kake ganin za a yi domin a inganta demokradiyya a Najeriya?
To a gaskiya yanzu dai wannan abun sai dai su jam'iyyun hamayya su kuma su ɗauki mataki da ya sha bamban da wannan. Amma yanzu bakin alkalami ya bushe a ita jam'iyya mai mulki ta APC. Don haka mafita su ne su jam'iyyun hamayya. Komin yawansu, to su kuma su tabbatar sun ba da tsarin demokaradiyya ta cikin gida, kuma su tabbatar tsarin ba wai a baki ba ne, an yi shi cikin adalci, an ba wa mutane dama su zaɓi wa'anda suke so.
Tattaunawar mu kenan da Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ƙarshen jigon kenan. To daga batun siyasa bara mu taɓo batun halin da tsoffin ma'aikata ke ciki a Najeriya yayin da ake bikin ranar ma'aikata ta duniya, inda galibin tsoffin ma'aikatan ke ci gaba da zaman jiran hakkin suna giratuti. A jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar dai, 'yan fanshan sun shafe shekaru 13 suna jiran nasu hakkin. Wakilinmu a Bauchin, Aliyu Muhammad Waziri, ya duba mana halin da tsofaffin ma'aikatan ke ciki a wannan rahoton da ya aiko mana.
Babu wani ma'aikaci a jihar Bauchi da zai ritaya ya kuma tsammaci samun haƙƙinsa na kammala aikin, domin ko a yanzu haka biyan bashin ma'aikatan da gwamnatin jihar Bauchi take yana kan waɗanda suka yi ritayar ce tun a shekara ta 2013, wato kimanin shekara 13 da ta gabata. Kuma daga wannan lokaci zuwa yanzu wasu sun rasu ba tare da sun karɓi haƙƙin da hannunsu ba, sai dai iyalansu su bi sawu. Hajiya Iyatu Abba, wacce ta shekara 10 da ritaya, ta bayyana halin da suke ciki.
Yanzu dai akalla ina shekara 10 har da watanni, amma kuma ban samu rabin abin da nake bi bashi na gratuity ɗina. Kuma ma ne abin haushin na ce da na sani ma da ban karɓi gucul kucul ɗin ba, saboda bai mun amfani ba, kuma ban san ran da za a biya ni sauran ba. To irina irina kuma muna nan da yawa. Akwai waɗanda ma basu ma samu ba kwata-kwata da shekaru irin nawa. Kamar yadda ta yi alkawari ta biya dukan waɗanda suke binta daga ƙaramar hukuma har zuwa state government.
Babban korafin 'yan fansho shine na ƙarancin abin da ake basu a ƙarshen wata, wanda kuma baya isar su bukatunsu na yau da kullum. Bisa la'akari da cewa yawanci suna da tarin iyalai waɗanda nauyinsu ya rataya a wuyansu. Shine kuma babban abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, a cewar Comrade Ahmad Hassan, wanda ya shekara 16 da ritaya a jihar ta Bauchi.
Kure dan yanzu wani pensioniyan yana da mutanen da a ƙauye suke sun fi mutum 10, jira suke ya karɓa ya san musu. Wasu kuma suna nan a birni ake yana jin ai in ka kula ma'aikaci ai ba ci yake shi kadai ba, ba ci yake shi kadai ba, da wanda suka mannu a jikinsa. Yanzu ni inda za a ban fensho na riƙa ci ni kadai, ba abin da zai daman. Ko kullum ban ci kaza ba, a kwana 3 zan ci kaza. To ina da 'ya'ya tara suna karatu, babu taimako, ba su kolashin na local government ba na state government.
A watan Agustan shekarar da ta gabata ce ta 2025 gwamnatin jihar Bauchi ta ƙara mafi ƙarancin fansho ya koma naira 32,000, wanda kuma 'yan fanshon suka ce har yanzu fa da saura idan aka yi la'akari da tsadar rayuwa a Najeriya. Ko da yake gwamnatin jihar ta kuma yi alkawarin ƙarasa biyan bashin da tsofaffin ma'aikatan ke bi, kamar yadda shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta jihar Bauchin, Comrade Abdullahi Alhassan Misau, ya bayyana.
Da ba miliyan ɗari ɗari ake bayarwa ba. To ai ba gaba, amma wasu jihohin da muke gani ai biliyan 5 suke bayarwa. Saboda haka mu kuma kaga nan ina jin mai girma gwamna dai both state and local government din za a samu kusan 40 biliyan. To kaga aka ɗauki ko 20 biliyan ma aka ce an biya state, 20 biliyan aka biya local government. Maganan zai biya ko ba zai biya ba ma mu ai duba haka bane. Inda an rage kashi 80 daga cikin 100 ai an yi aiki.
Tun zuwan gwamnatin Bala Muhammad Kaura a shekara ta 2019 ta yi alkawarin biyan bashin gratuitin, amma har yanzu da ya rage mata shekara 1 da wata guda, har yanzu ana bin shekaru 13. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa.
Tumadalla, daga Najeriya bara mu koma makociyar ta Jamhuriyar Nijar, inda a birnin Agadez aka yi zaman taron bada labari da kuma tattaunawa tsakanin hukumomi, al'umma da kungiyoyi masu zaman kansu na ci gaban jihar kan abin da ya shafi nauyin da ya rataya a kawunansu na taimakon jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Daga Agadez, wakiliyarmu Tila Amadu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahotonta.
Zaman taron na bada labari da kuma tattaunawa kan yadda kungiyoyi masu zaman kansu na ƙasar Nijar za su bada tallafi na ci gaban jihar Agadez da ma ƙasa baki ɗaya ya haɗa da hukumomi da kungiyoyi har ma da wakilan al'umma. Sai da Hamidu, mataimakin magatakardar gwamnan jihar Agadez da ya jagoranci tattaunawar, ya yi wa DW ƙarin haske.
ONG na Nijar banda ONG International, tunda kama yadda kowa ya sani ne, yau da 'yan shekaru ƙasar mu ta cikin matsaloli wanda suka shahi tsaro. To shine muka kwatanta musu a ga lalle irin wannan ƙungiyoyin su tunda aka kawo wannan abin su ba ta shahe su ba. To lokacin nan ne ministre d'État, ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique et de l'Administration du territoire, général de division Mohamed Tumba, ya ba gwamnoni umarni su tattara wannan ƙungiyoyin su haɗa musu ga abin da ordonance kin shugaban ƙasa ta ce abin da ya kamata su bara. To su an kawo su kashi uku: akwai manya manyan su, akwai wanda ke tsakiya, akwai kankana.
Ƙungiyoyi masu taimakawa fannin ci gaban jihar Agadez, a ta bakin Maryama Abdurrahman, na shugabar ƙungiya mai suna Efinafi da ta halarci zaman, cewa ta yi wannan zama ya yi musu daɗi kuma za su yi aiki da abubuwan da hukumomin suka faɗa musu.
Kiran da hukuma ya yi mana don ya sanar da mu ko ya tunar da mu, tunda deja mun sani akwai arrêté wanda ya hito bisa harakat wadda kungiyoyi ya kamata su kawo gudunmawarsu bisa tahiyar gada ake. Kenan kowace ƙungiya akwai abin da za ta rinka zubawa a wata. Kenan mu ne mu kungiyoyi bisa wagga tahiya da ake kenan saboda a tallafa ma sojawan kasa, kuma akwai tallafe-tallafe da ake iya ma mata da matasa.
A ɓangare guda kuma, wasu al'ummomin Agadas da basu so a naɗi muryarsu ba cewa sun kai akwai wasu ƙungiyoyi ci gaba a takarda ne kawai, domin su basu taɓa gani a ƙasa ba. Musa Bilal, magatakardar ɗaya ƙungiyar farar hula a Agadas, kira yayi ga hukumomi nasu ɗauki mataki na bi sau da kafa don bambance ɗan duma da kabewa.
Sai ya zamanto tahiya ta yi tahiya, aka lura da wannan ONG duk matakin da aka doka amma ba su biya. Tunda aka doka wasu zowa ne suka yi ONG ma mai ba wai Agadez ba ne. Sun zo sun girka, in aka samu financement yawanci visibillahi ba aikin ne ba suke. To wannan matsalar ya kamata a dibo ta ita ma dai bisa ONG. ONG da yawa a cikin su ba son marché, wasu ake ba a can su zo su yi aiki.
A kan wannan.
Batu DW ta ƙara tambayar mataimakin magatakardar gwamnan jihar Agadez Saidu Hamidu, shin ko akwai wasu matakai a hukumance da suke ɗauka don bi sau da ƙafa yadda ƙungiyoyin ke aikin su don ci gaban al'umma?
An tuka jihar Agadez, mu gwamna ya ba mu hanya, ya ba mu dama, duk abin da mu haga manyan projet abin da ba su daidai mu magana. Mun ba mu gajiya da magana, kuma sun san muna magana. In wani waje akwai inda projet ya kamata ya je wani abu bai je ba, mu mun ji labari muna.
Zaman dai na tunatarwa ga ƙungiyoyi ya ƙatar da su, in ji su, sai dai a yanzu abin jira a gani ko haƙar al'umma za ta cimma ruwa na dangane da ci gaba a zahirance ba a rubuce ba. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
To daga Jamhuriyar Nijar bara mu je Gabas ta Tsakiya, inda ficewar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa daga ƙungiyar ƙasashen da ke fitar da man fetur ta OPEC ke nuna wani sauyi a fannin siyasa da kuma aiki wa Saudi Arabia saƙo mai muhimmanci. A cikin wannan rahoto, Zainab Muhammad.